Barkanku da zuwa tasha mai albarka.
Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Aminu Saira, shugaban fim ɗin wato Labari Na, bisa yadda ya fito ya saki wasu bayanai masu zafi akan yunƙurin dawo da fim ɗin Labari Na da za a dawo da shi nan ba da jimawa ba. Wannan dalilin ne isa Aminu Saira ya fito ya gaya wa jama'a da masu kallon Labari Na, sannan da masu ji da masu gani, sannan kuma musamman da ɓangaren 'yan downloading, su ma ya yi jan kunne a kansu, kuma ya yi jan kunne mai zafi a gare su. Ku tsaya ku ji makasudin da ya sa Aminu Saira ya fito ya ce dole sanarwar nan dole sai ta yi, saboda sanarwar sai ya yi ta saboda za ta amfani al'umma kuma za ta amfani abokan aikin nasa. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Wasu batutuwa da suke faruwa a fim ɗin Labari Na, ku tsaya ku ji yadda Aminu Saira ya fito ya ƙaryata zance kuma ya musanta zancen masu shaci faɗi, musamman mutanen da 'yan bani na iya wanda wasu ji wasu gani ba suke yanke hukunci garan gatse. To waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, in ji Bahaushe, bisa yadda Aminu Saira ya fito yi wa duniya bayani dalla-dalla. Ya ji a kwanakin baya ana cewa saboda Maryam ta samu saɓani kuma Maryam an ta yi wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba ake cewa za a kore ta, wasu kuma suna ƙarya har da Al'amin wato ko mijinta shi ma za a kora. To Aminu Saira ya fito ya ƙaryata kuma ya ce wannan zance ne ba zance ne mai yiwuwa ba. Ya ce tabbas Maryam da an yi yunƙurin korarta, amma ba kowa ne ba da ya roƙan mata ba kuma ya roƙan mata afuwa kuma ya roƙan mata alfarma ba face Sadiq Sani Sadiq, wanda aka fi sani da Al'amin Mai Nasara, a mijinta a cikin fim ɗin Labari Na. Wannan dalilin ne yasa ta yi kuka kuma ta yi murmushi bisa yadda ta ji fim ɗin Labari Na za a dawo da ita, saboda ta san in aka kore ta a Labari Na ta san ta tafi ta zo ƙarshe. Wannan makasudin ne yasa Aminu Saira ya ce ai su duk wanda suka san su kuma suke tare da shi ya san babu wani mummunan nufi a zuciyarsa, sannan kuma babu mugunta a cikin zuciyarsa. Hirar da Malam Aminu Saira ya fito yi kenan, kuma ya wallafar da cikakkun bayani da cikakkun batutuwa akan yunƙurin da ake shirin a dawo da fim ɗin Labarin Nawa, bisa yadda jaruman ke cewa duk babu wanda ya sa lewa, kowa da kowa iya gayyata su, saboda taro ne na ujila kuma taro ne mai zafi wanda aka gayyaci kowa kuma aka halarci kowa da kowa ya bayyana a gurin. Ya fito ya gaya wa duniya ya ce ba komai ne yasa yi wannan jan kunnen ba, kuma komai ne yasa ya ce aka tara wannan zaman mai zafi ba, saboda su ake a zama tsintsiya ɗaya maɗauri ƙwaya ɗaya. Baya so hannun wancan a rabe, hannun wancan a can, hannun wancan yayi can. Ya fi so ya zama kowa ina duk inda ka ce kana ina ka ce kai ɗan ƙungiya ne, sannan kuma kai ɗan masana'anta ne kai. Wasu abubuwa da suka fito daga bakin Al'amin wato ko mijin Maryam, ya fito ya mai da martani ga Aminu Saira, kuma martanin da ya masa ba amma martani mai zafi ba, bisa yadda yake cewa tabbas abin da ya kamata a ce tun a kwanakin baya Aminu Saira ka yi baka yi shi ba, sai yanzu ka ce za ka yi shi. Hakan da kai kayi dabara kuma hakan da kai kayi abu mai kyau. Wannan dalilin ne yasa Aminu Saira ya ji daɗin abubuwan da Sadiq Sani Sadiq ya fito ya faɗa masa. Ya ce tun a kwanakin baya ya so ya ba shi shawara akan irin wannan abubuwan da za su dinga faruwa, amma me yasa bai magana ba? Saboda iya tsoron kar kwaɓar shi ta ruwa, wato kar a kalle sa da munafurci ko kuma a kalle shi da wata manufa a cikin zuciyarsa. Hakan ne ya hana shi magana, amma tun da yanzu ya ga shugaba kuma uban tafiya ya magantu, ya ce to dole shi ma zai iya kawo shawarorinsa na ɓangare-ɓangare, musamman na daban-daban.